Kundin mawaƙan Hausa.
Jama'a masu sauraro, barkamu da warhaka. Sannu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri na Kundin Mawaƙan Hausa. Shirin da ke zuwa baku daga sashen Hausa na Radio Najeriya Kaduna. Sunana Muhammad Sayaya, kuma ni ne ke maku sallama a cikin shirin. Za ku dai turo mana da sakonnin ku a koda yaushe kuke so ta wannan lambar waya: 08065375898. Sai mun ji daga gare ku. To, shirin yau da yadda Allah za mu fara tattaunawa ne game da waƙoƙin Sarkin Taushin Sarkin Haɗeja, makaɗa Abubakar na Alu Mai Taushi. Shin wane ne wannan Sarkin Taushin Haɗeja? Ya shahararsa take? Kuma yaya manazarta wannan zamani ke duba ga waƙoƙinsa, kasancewar shi sauran mazan jiya? Ko shakka babu, tarihi ya nuna cewa Sarkin Taushin Haɗeja sun shahara ne a ƙasar Zazzau sama da shekaru 100 da suka wuce. To, kowace irin dangantaka ce ta kasance tsakanin sarakunan Zazzau da kuma iyaye da kakannin Sarkin Taushin Haɗeja kafin su koma ƙasar Haɗeja? Shin a wace shekara ce ma suka bar birnin Zazzau suka koma ƙasar Haɗeja? Kuma ko menene dalilin da yasa suka yi wannan hijira? Kuma ko da gaske ne Sarkin Taushin Haɗeja na ɗauke da wani taushi mai tarihin gaske da aka taɓa halba da kibiya a zamanin ana yaƙe-yaƙe, musamman a birnin Zazzau da wasu ƙasashe? To, waɗannan batutuwan da mahaɗansu duka za zo muku a wannan fili namu na Kundin Mawaƙa Hausa. Da fatan za ku ƙara gyara zama. Kuma za mu yi wannan nazari ne tare da shi ƙwararren masanin waƙoƙin ƙasar Hausa nan kuma basarake, wato mai girma Barayan Sarkin Zazzau, Alhaji Shehu Ahmad. To, ba tare da wani ɓata lokaci ba, za mu tsunduma a cikin shirin. Mai girma Baraya, wane ne Sarkin Taushin Haɗeja?
Sarkin Taushin Haɗeja mutumin ƙasan Dosara ne a ƙasan Zamfara. Da tana haɗe ne Sokoto, Kebbi, ba a rarraba jihohi ba. Arewa ne ba mu da wasu wurare da suka wuce kawai in an ce ƙasan Hausa. To, wannan ta sha'awa ta sa lokacin Sarkin Musulmi Alu Babba ɗan Muhammadu Bello ɗan Shehu Usmanu, Sarkin Zazzau Sidi ya nemi alfarma na da ya ji kiɗan Alu Mai Taushi, yana so ya bashi shi ya zauna tare da shi a Zaria. To, a cikin ɗan wannan watanni da Sidi ya yi, da ya zo Zaria ya zauna, ya ji daɗin garin, aka bashi gida kusa da fada ya zauna. Zan zo bayani harkar gidan da ya zauna. Bayan barin su garin nan suka koma Haɗeja, ba ko sun bar garin nan ne don su koma Haɗeja da zama ɗungurungun ba, sun bari ne su je su dawo saboda an yi yaƙi da Turawa da Sarkin Haɗeja har sun kashe shi, an naɗa ɗan shi. To, wannan naɗin ya sa suka zauna can, shi kuma Sarkin Haɗeja ya ji daɗin zamantakewansu. A wannan lokaci, a lokacin Sarkin Zazzau Sidi Abdulkadir, an shekara tsakanin ɗan nashi da shi kusan shekara 50. In ka kama ma da Sarkin Zazzau ka haɗa su wuri ɗaya, za ga kusan an kusan shekara 150, saboda Malam Musa tsakanin shi da mai martaba sarki kamar Alu dan Sidi ne tsakanin shi da kakansa Musa shekara 100, shi kuma tsakanin shi da Alu shekara 100, kaga shekara 200.
Sai sa cikin waƙar da shi Sarkin Taushin ya yake cewa kakanka da kakana sun yi zamani guda, rashin Sidi yasa suka yi ƙaura suka koma gabas.
Kuma sunansu ɗaya, da Alu Mai Taushi da Alu Zazzau. To, ƙauran ba ƙaura ne ba, baƙin ciki ya sa su. Sun zo za su dawo, suna so su dawo gida, sai suka ji labarin Turawa da wasu ashararan Zazzau sun haɗa baki an cire sarki an maida shi Lakwaja. Sai suka ce, to ai ba wani amfanin mu dawo. To yanzu ba su ƙara kodawa ba sai yanzu fa, ba a ma san su ba a cikin shekaru 100 nan na Alu. Sai da suka ji labarin suka zo a da yayi, sai suka ce shikenan, an sake abin da ya faru, bari mu dawo gida mu zo mai zumunci. Sai da ni da Ibrahim Hadeja mun gaya musu Sarkin Zazzau, to ran sarki daɗe, akwai fa mutanen ka a wani gari wanda yake kakanninsu su ne wane da wane da wane, za su zo gaishe ka. Ya ce na marhabin. Da ya zo sai suka sa waƙan kakan, sai sarki na tsuma akan kujera, sarki na kuma muna gyara kin gyara salamu, gyara salamu, kada ka shiga da zaki, kada ka to kar ya ai ɓanna. Sai ja amawali ya rufe shi.
Gyara numfashin duniya, saboda sun fara faɗa mishi wasu abubuwa, suka fara sakaina mai iya ruwa na awa, suna cewa Alu ga Alu ya dawo. Sai kaga ba magana. Suna cewa dagi maganin ƙasa mai ƙarfi, suna cewa ruwa karkace sai ka nuna. Sai na ga yana motsi, sai na ce gyara salamu, gyara kintsuka, gyara salamu, hushin farko ba naka ba. To kaga da an banna. Saboda haka sai sarki ya saurara. To numfashi alher, numfashi alher zaki, numfashi alher. To shi sa ba a taba sarki in ko mutum ya gigi ga filin.
Tarihi ya gabata, manya dai sun faɗi, da kakanka da kakan mu a Zazzau sun zamani, rahin Sidi ya sa su sun ka ƙaura suka kai gabar yaƙi garaje dan Nuhu ya gano martaba. Sarkin Zazzau Ahmadu, Allah ya isan maka. Tarihi ya gabata, manya na sun faɗi, da kakanka da kakan mu a Zazzau sun zamani, rahin Sidi ya sa su sun ka ƙaura suka kai gabar yaƙi garaje dan Nuhu ya gano martaba. Sarkin Zazzau Ahmadu, Allah ya isan maka. Tarihi ya gabata, manya na sun faɗi, da kakanka da kakan mu a Zazzau sun zamani, rahin Sidi ya sa su sun ka ƙaura suka kai gabar yaƙi garaje dan Nuhu ya gano martaba. Sarkin Zazzau Ahmadu, Allah ya isan maka.
To da yake masu hikima na cewa waƙa bakin mai ita tafi daɗi, bari mu bi mai girma sarkin taushin sarkin Haɗeja, makaɗa Abubakar na Alu mai taushi, domin jin yadda nasabar shi take da ma alaƙar su da sarakunan Zazzau kafin su koma Haɗeja a 1906. Don haka masu sauraro, ga da yadda tarihin su ya kasance.
Sunana Abubakar Ahmed na Alu mai taushi, sarkin taushin sarkin Haɗeja. Shine inkiyata na Alu mai taushi, amma sunana Abubakar Ahmed, sunan mahaifina Ahmad. To takaicen tarihi na, an haife ni a garin Haɗeja a shekara ta 1972. Bana ina da shekara 50 a raye. Daga cikin tarihi na, mun gaji wani ɓangare na malanta karatu ta wajen uwa. Ni mahaifiyata ma mahaifinta malami ne a wani gari ana cewa Silami, yankin Sokoto, kuma ya gangaro ya taho Haɗeja. Kuma Allah cikin ikonsa mun yi karatun Kur'ani, ni ma na yi, dan domin cikin ikon Allah har na sami sauke Alkur'ani, kuma na yi karatun zamani, amma karatu na baya da zurfi, iyaka ta diploma na yi ta akan public administration, na karanta wannan diploma tawa. To saboda haka wannan gado namu na kiɗin taushi mun gaje shi ne a wurin iyaye da kakannu. Kamar yadda tarihi ya nuna, taushin Haɗeja ya taho ne daga Zaria. Zaria kuma sun samu taushi daga Sokoto, a Sokoto ma a Dosara, yankin Zamfara. To daga nan mai taushi taho. To lokacin da sarkin taushin Haɗeja wanda ya taso shine Alu mai taushi. To shi wannan Alu mai taushi ya taho Zaria ne zamanin Sarkin Zazzau Abdulkadir Sidi. Sarkin Zazzau Abdulkadir Sidi, yadda tarihi ya nuna, shi ne ya nemi taushi a gurin sarkin musulmi na wannan zamanin a bashi mai taushi, saboda yana da nasaba da gidan shehu, yana da buƙatar taushi. To sai aka bashi Alu mai taushi, wanda ya taho daga Dosara ya taho Zazzau, ya ci yayinsa da Sarkin Zazzau Abdulkadir, ya kuma gangaro da Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi. To ana nan ana nan sai aka yi yaƙi na Haɗeja na Anton Osis da Turawa da sarkin Haɗeja. Turawa suka kashe sarkin Haɗeja. To sai aka yi wani sarki ana ce masa Haruna mai Karamba. To shi kuma wannan Haruna mai Karamba dan Muhammadu mai shahada ne wani Turawa suka kashe shi. To sai Alu mai taushi sai ya taso daga Zaria zuwa gurin bikin naɗin sabon sarkin Haɗeja Haruna mai Karamba. To ko da ya zo shi ya zo Haɗeja, aka masa goma ta arziki, ya koma Zazzau. To da ya koma Zazzau, sun buƙace shi da ya koma bikin sallar gani. To da ya koma bikin sallar gani zamanin Alu Dan Sidi. To ina can sai ya samu labarin Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi mai gidansa an cire shi. To da ya ga an cire mai gidansa, sai ya ce to gaskiya ba zai ma koma Zazzau ba, zai zama sa a Haɗeja. Dama a lokacin wani akwai ɗan ƙorafi a ransa, saboda zamanin Sarkin Zazzau Abdulkadir an gwada masa gata da wasu abubuwa. To sai ake samun kai kawo irin na fada wanda ya kaɗan jin rahin daɗi bayan rasuwar Abdulkadir da aka yi Alu. To saboda haka ana nan ana nan kuma da ya samu labarin Alu an cire shi, sai ya zama sa a Haɗeja, bai koma Zazzau ba. To kuma ana nan ana nan shi Alu ɗin sai irin su a zamanin sarkin Haɗeja Abdulkadir. To da irin su sai kuma ɗansa na cikinsa ana ce masa Audu ɗan Alu, Sai ya gaji shi Alu a matsayin sarkin taushi a Hadeja. To ana nan ana nan da shi kuma Audu iyayensa ya rasu, to sai mahaifina Ahmadu ɗa ne a gurin Audun amma ba na cikinsa ba, saboda haka sai i gaje shi, baffansa ne, ya zama sarkin taushi. To kuma ana nan ana nan da Audu ya rasu, sai mahaifina Ahmadu da ya gaje shi, to sai ma sai ya rasu. To sai kuma yayana ɗa ne a gurin Audun, shi kuma sai ya gaji mahaifina, shi ma sai ya rasu. To kuma Allah cikin ikonsa sai sarauta ta gangaro ta dawo kaina. To lokacin da suke zamansa na Zazzau, Alu ya samu karbuwa a Zaria. Gidansa ina nan a jikin fada kamar yadda manya suka kwatanta mana, kusa ike da fada babu nisa. To ya tashi koma Hadeja. To a lokacin wannan, tun lokacin yaƙe-yaƙe ma wadda aka yi duk da Alu aka yi, dan akwai wani taushi ma da ake ce masa Zari, sunan taushin Zari, suna yaƙi da Alu ɗan Sidi a zamanin Turawa, aka harbo kifiya ta yaƙi ta gogi rigar Alu ta cake a jikin taushin. To har aka ajiye wannan taushi, muna amfani da shi yanzu ma haka, ya zama tarihi gurin yaran alliƙe alliƙe da danƙo gurin harbin kifiya da aka yi yaƙi a Zazzau da shi wannan taushi. Kuma wani abin alfahari da muke da shi, sai zama na gashi a lokacin kakana yayyayi da Sarkin Zazzau, to sai kuma gashi jikan Sarkin Zazzau Alu shi yake sarki, ni ma kuma jika ne ga Alu mai taushin na Sarkin Zazzau Alu ɗan Sidi. To sai zamana kuma wata dalili na iko na Allah da ya yi, wani masoyi na sarki ana ce masa Ibrahim, sai ya je Hadeja, sai ita da ni ina kiɗi a gaban sarki, sai abin ya ba sha'awa. To da ya zo sai yake faɗa wa Sarkin Zazzau da Barayan Zazzau, ai akwai wani mai taushi a Hadeja ya burge ni, ya kamata a kawo shi. Saboda haka Baraya kusancinsa da sarki, shi wani Ibrahim ɗin suka magana sarki, aka gayyato na zo ne, aka mun goma ta arziki, muka shaƙu da Sarkin Zazzau, nake kuma alfahari da shi, nake jin daɗin tafiya da shi, tankar ina kallon Sarkin Zazzau a matsayin sarki na har a kwanan gobe. Kuma ba da wata dama ko damuwa tattare da alaƙar Sarkin Zazzau kowane lokaci, sai godiya da muke ƙara yi a kai. To wani shine ɓangaren taushi kenan. Akwai wasu abubuwa na tarihi da muke da shi amma daga Zaria ya taho, mun ajiye sa matsayin tarihi. Na farko akwai taushin nan Zari, duk da ba wai da shi Alu ita ho, shi ma ana cewa na mahaifinsa ne, tsohon taushi ne wannan taushin, dan in za a lissafin shekarunsa ya fi shekara 200. Zari taushi ne mai matuƙar tarihi a wurinmu. Daga Zaria aka taho da ina nan yanzu maka mana kaɗa shi. Idan ka tara taushi ko sun kai nawa, in dai ya gamu da fata ya ruhu, to ba za ka samu taushi irinsa ba. Dan makaɗa taushin ma irin Salihu Jan Kiɗi, su Dando da Alu mai taushi, tambayar Zari suke da labarin Zari, tambayar sa ake kamar mutum. To wani taushi ina nan a yaƙin Zaria aka masa kifiya ta kama shi, kuma muna nan muna riƙe da shi a matsayin tarihi. Kuma baya da wannan muna da takwabi wanda aka taho da shi daga Zaria, Alu Dan Sidi ne ibewa Alu mai taushi, ina nan ya zama kamar tarihi a gurin mu. Duk mai taushin da aka yi a Hadeja, to in aka naɗa shi aka rata masa takwabin, yanzu ma aka ina gona. Akwai kuma bindiga mai baki biyu mai kamar kira pistol haka ta tagulla, ita ma tana nan daga Zaria aka taho da ita, tana gona da ita in ke hawa doki da wannan takwabi da wannan taushi. Ko gobe a Hadeja suna nan a wurinmu a matsayin tarihi. Zan turo maka hotonsu ka gansu. Dalilin da aka samu waɗannan kayayyaki, akwai wata waƙa da shi Alu mai tauhi yake, Alu Dan Sidi, ina ce masa jikan Shehu sarkin musulmi, in na sa ka gaba na sarki, wallahi ba na shakkar kowa Hausa, ɗau takobi, bindiga da mashi, mu je mu dawa mu taho da arna. Sai a lokacin da aka yi wannan yaƙin da aka dawo, shi ba bindigar wannan takobin wannan riƙe shi a gurinsa, kuma yanzu zai hau da su yake hawa, mu ma kuma suna gurin mu. Kuma akwai ire-iren waƙoƙi wadda aka yi da ke mu yara ne, suna da yawa waƙoƙin Alu Dan Sidi. To amma da ikonsa akwai wanda tafi shahara a cikin waƙoƙin wanda ake ta da Hirin Maza Ubangijin Koro. Ita wannan waƙa in za a tafi yaƙi, in dai Alu mai toshi ya fara kiɗan da Hirin Maza Ubangijin Koro, to ko Sarkin Zazzau ba niyyar fita, to sai ya fita in dai ina jin ana wannan waƙa. To ita ce da Hirin Maza Ubangijin Koro, wannan waƙa ce ta Alu Dan Sidi.
Maza Ubangijin kura, irin maza Ubangijin kura, da irin maza Ubangijin kura, irin maza Ubangijin kura. Sarkin nan da ke ƙasar Zazzau, Ali ɗan Sidi koli ne, da irin Sidi kenan. Ubangijin kura. Sarkin nan da ke ƙasar Zazzau, Ali ɗan Sidi koli ne, da irin maza Ubangijin koro. Ga riga gami ga alkyabba Babu marar riga.
Koko ya sa riga da irin maza Ubangijin koro.
Ɗan sarkin ga mai kwaɗai da yawa a cikin gunguma ci buzuzu.
Koje mai na farauta ne da irin maza Ubangijin koro.
Mai na ɗan farauta Dogarai ko ɗauki bulala ‘yan ƙwaya da su da ‘yan kabasu.
Kowai ibigilin a duba shi da irin maza Ubangijin koro.
Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
Adali na babba Galadima.
Ɗan Sidi ya faranta wa musulmai da irin maza Ubangijin koro.
Ya faranta wa musulmai zaki, ya faranta wa musulmai zaki. Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
To masu sauraron, kada a shagala, shirin Kundin Mawaƙa Hausa ne dai kuke sauraro wanda ke zuwa muku daga nan sashen Hausa na Radio Najeriya Kaduna. Sunana Muhammad Sayaya, kuma muna tare ne da mai girma Barayan Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Ahmad. Sai da a cikin shirin na yau mun samu bakoncin mai girma Sarkin Taushin Sarkin Hadeja, Makaɗa Abubakar na Alu Mai Taushi. Kuma mun je da shi Makaɗa Abubakar na Alu Mai Taushin ya yi mana bayani dalla-dalla game da nasabar su da ma'alaƙar kakannin shi da sarakunan Zazzau, musamman Sarkin Zazzau Alu Dan Sidi. Allah ya gafarta masa duka. To yanzu kuma bari in koma wajen malamin namu mai girma Barayan Sarkin Zazzau. Mai girma Baraya, kowane ƙarin bayani za ka mana game da wannan waƙar mai taken Gashirin Maza Ubangijin Korau?
Ai korau shamaki na bagara, shamaki mari matsabayi da rabo ga rawa su. Ka fahimta? Saboda haka ubangijin shamaki yake nufi nashi, saboda da shantalin shi da shamakin shi duk ƙasaitattu ne. Ƙasaitattu ne na a faɗa masarki. Yana da hauni, yana da wannan. Akwai Jakara. In kai laifi aka yanke maka hukuncin kisa, zai karanta Alkur'ani ya faɗa a kai, saboda a lokacin nan ba a motsi lokacin gari ya zauna lafiya, komai ya miƙe kafa aka yi wannan. To ga shi irin wannan ya jawo ci gaban zamanin da sarki ke ta abubuwa, ya ma wannan kaza, ya ma wannan kaza, ya ma wannan kaza, ya ba wancan riga, ya ba wannan kuɗi, ya ba wannan fili, ya ba wancan kaza, komi. To yanzu kaga irin abin da aka yi a baya ya sake dawo.
Dogarai ko ɗauki bulala, ‘yan ƙwaya da su da ‘yan kabasu.
Kowai ibigilin a duba shi da irin maza Ubangijin koro.
Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
Adali na babba Galadima.
Ɗan Sidi ya faranta wa musulmai da irin maza Ubangijin koro.
Ya faranta wa musulmai zaki, ya faranta wa musulmai zaki.
Sai daga gaba ɗin waƙa yake cewa daga Gwanja har ka je Marwa an san Sidi ai wali ne.
Haka yake, sannu wanda ya yi ya zauna a Kwantagora, ya zauna a Duru, ya zo nan ya yi Wamban Zazzau, sannan ya zo ya Sarkin Zazzau, ya zauna Lakwaja. Saboda haka kuma duk inda ya zauna yana ƙara ɗabbaka addini na irin na iyaye da kakanni. To Gwanja shine ƙarke mu a wurin fatauci da inda ake samu goro. Daga nan Marwa shine wanda ta shafi har Kamaru, shine abin da yake nuna da kai.
Ubangijin korau.
Da irin maza Ubangijin koro.
Daga Gwanja ka je ka hammarwa an san Sidi ai wali ne.
Da irin maza Ubangijin koro.
Daga Gwanja ka je ka hammarwa an san Ali.
Dai wali ne da irin maza Ubangijin koro.
Sai yake ƙara tabbatar da cewa sarkin nan da ke ƙasar Zazzau Aliyu Dan Sidi ko wali ne.
Ai ba hakan ne, shi da Abdulkadir Aliyu ai daga ji shi ne fannonin huru'a ne, nahawu ne, balaga ne, tafsiri ne, duka har ya zo ya zama babban sha'iri, gashi kuma batijiya nan gaske.
Sarkin nan da ke ƙasar Zazzau
Ali ɗan Sidi koli ne da irin maza Ubangijin koro.
Alu ɗan Sidi kenan. Sarkin nan da ke ƙasar Zazzau.
Ali ɗan Sidi koli ne da irin maza Ubangijin koro.
Sai daga gaba har wayo yake cewa ga riga gami da alkyabba sarkin dogare ya aika min.
Eh, saboda soyayyar sarki, sarkin dogare an tsuma mishi sarkin shi. Dan Kacalla yaron dodo, shi sarkin dogare ɗin.
Sarkin dogare zamanin Alu Dan Sidi kenan.
Dan Kacalla yaron sarki, shi daga zobi mutanen sarki, daga nan ka akan san sarki ya zo. Daga roro akan san bajimi, daga tozo akan san kaka sai dan Kacalla yaron dodo ga nan.
Riga gami ga alkyabba.
Sarkin dogare ya aika min da irin maza Ubangijin koro.
Zamanin ka babu marar riga.
Koko ya sa riga da irin maza Ubangijin koro.
Sai makaɗa yake kawo wani batu yake cewa zamanin ka babu marar riga ko kututture ya sa riga zamanin Alu Dan Sidi kenan.
To inda fitar gadi kenan. Alu mai taushi na gefen shi, ga masu banga, ga masu jauje, ga masu figini, ga masu kakaki, ga masu duk wani abin da ka sani. Shine suna tafiya Alu mai taushi yake faɗa mishi, yana cewa Alu na awwa sakaina mai iya ruwa, ya ce ga kututture nan ba riga, ya ce daidai ne a dinga sa mishi riga, sai su ce ai mutum ne mara riga, ya ce menene wannan in gan shi huntu, sai a ce mutum ne, daga baya sai su zo su riƙa kwashewa. Saboda raha irin na sarakunan da.
Zamanin ka babu marar riga.
Koko ya sa riga da irin maza Ubangijin koro.
Zamanin ka babu marar riga.
Koko ya sa riga da irin maza Ubangijin koro.
Ɗan sarkin ga mai kwaɗai da yawa a ci ƙurgun kuma ci buzuzu.
Kode mai na farauta ne da irin maza Ubangijin koro.
Mai na ɗan farauta. Dogarai ko ɗauki bulala, ‘yan ƙwaya da su da ‘yan kabasu.
Kowai izgili a duba shi da irin maza Ubangijin koro.
Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
To sai wani ɗan waƙa da ya kawo inda yake zambo ga wani ɗan sarki da yake cewa ɗan sarkin ga mai yawan kwaɗai da yawa a cikin gurguma a ci buzuzu. Ya ce ko dai ɗan farauta za mu mai da shi. Me za ka ce game da wannan ɗan waƙar?
Shi kenan baka ƙaunar sarki, baka son sarki.
Bayan san sarki ran kaɗe.
Ai ba kai ba ne. Dan sarki ya faɗa. To kuma ka je kai ƙarya da shi, ka tafi Abuja ka yi, ka je Lagos ka yi, ka je gidan sarki kaza ka yi, ka dinga tara maka kuɗi da sunan sarki. A mai mataba sarki ya aiko ni, ya ce a yi kaza, ya ce a yi kaza, a ɗirka maka kuɗi mai yawan gaske, daga ƙarshe a zo a tsare ka a gaban shi. To ya kenan? To tamawan shine sarki ya biya abin da ka ci, kuma ya zaunar da kai a gaban shi ya ce mishi to ka je ka ci da sunana kuma baka tare da ni. Aikin banza kenan.
Ɗan sarkin ga mai kwaɗai da yawa a ci ƙurgun kuma ci buzuzu.
Kode mai na farauta ne da irin maza Ubangijin koro.
Mai na ɗan farauta. Dogarai ko ɗauki bulala, ‘yan ƙwaya da su da ‘yan kabasu.
Kowai izgili a duba shi da irin maza Ubangijin koro.
Adali na babba Galadima.
Ɗan Sidi ya faranta wa musulmai da irin maza Ubangijin koro.
Ya faranta wa musulmai zaki, ya faranta wa musulmai zaki. Da shirin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
Da irin maza Ubangijin kora.
Da irin maza Ubangijin koro.
Daga Gwanja ka je ka hammarwa an san Sidi ai wali ne.
Da irin maza Ubangijin koro.
Daga Gwanja ka je ka hammarwa an san Ali
Dai wali ne da irin
Masu sauraron mu, anan zamu ɗiga aya a wannan fili namu na kundin mawaƙa Hausa. Sai dai muna shaidawa masu sauraron mu da cewa idan Allah ya kawo mu mako mai zuwa, za mu ji koyaushe ne Sarkin Taushi Alu ya koma ƙasar Hadeja, yaya shahara da mabuwaye ƙasar Hadeja take a zamanin da ana yaƙe-yaƙe, ko da yake na san gamo da Katsina ba daɗi. A dai tara a mako mai zuwa da yadda Allah za mu ji ci gaban wannan bayanan da ma dangantakar masu taushi da sarakunan musulunci na Hadeja, tun daga Sarki Umaru za mu gangaro zuwa Sarki Buhari da ma Sarkin Hadeja Muhammadu Mai Shahada, har mu zo kan shi babban uban gidan Sarkin Taushi Alu, wato Sarkin Hadeja Malam Haruna Mai Karamba, Allah ji rai. To da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wannan fili namu na kundin mawaƙan Hausa. To yanzu ko a madadin bakon namu mai girma Brian Sarkin Zazzau Alhaji Shehu Ahmad da ya fara yi mana nazarin waƙoƙin Sarkin Taushin Sarkin Hadeja makaɗa Abubakar na Alu Mai Taushi. Ni ne naku Muhammad Sayaya da na shida.